Kai tsaye domin naɗa masu unguwanni guda 16 da kuma muƙaddashin hakimi. Zan kira sunan kowa ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Salisu Ɗan Jummai Abdullahi.
Allah ya kama in jaji.
Muƙaddas.
Allah ya kama.
Jamilu Wada 'Yar Akwa.
Allah ya kama.
Mai unguwar Fulani mai Hall Layout.
Allah ya kama. Allah ya kama.
Alhaji Ali Isa Jita. Mai unguwa Royal City, Gandun Sarki. Mai sunan Sarki Mansur mai unguwa. Mai unguwar 'Yar Akwa C.
Allah ya kama.
Ado Ɗanladi mai unguwa.
Ado Ɗanladi mai unguwa.
Mai unguwa 'Yar Akwa Zamzam GRA.
Allah ya kama in jaji.
Sa'id Umar. Mai unguwar 'Yar Akwa Gidan Arab.
Allah ya kama.
Kabiru Gambo. Mai unguwar 'Yar Akwa Yamma.
Allah ya kama in jaji.
Ya'u Tijjani Ado. Mai unguwa 'Yar Akwa Gidan Rimi.
Allah ya kama.
Baki ɗayanku, kamar yadda na faɗa, an zaɓe ku bisa cancanta ne. Saboda haka muna jan hankalinku da ku zauna da al'ummar ku lafiya. Kada ku shiga cikin rikice-rikice na zamani. Kada ku yi cuta, banda zalunci. Kada haɗa kai da ku a yi zalunci. Kada a zalunci wani ta sanadiyyar ku. Harkar ilimi, musamman na yara mata, lallai a mai da hankali a kai. A mai da hankali, ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Duk wanda bai tsaya ya yi karatu ba, ko na addini ko na boko, ya tsaya ba ilimi, to bambancin da shi da dabba kawai dai sura ce ta ɗan adam. Sannan ina mai ƙara umartar ku da ku mai da hankali akan abin da ya shafi harkar lafiya. Ga shirye-shirye nan ana ta yi na harkar lafiya, duk da dai duk tarurrukan da ake yi ina ganin ƙoƙarin dagatai masu unguwanni suna halarta. To lallai a mai da hankali akan lafiya da kiwon muhalli. A mai da hankali akan wannan abubuwa. Sannan ga wata gaba yanzu da muka shiga ta garari, ta fitina ta harkar shaye-shaye. Lallai ku zuba ido, lallai ku kula da su wane ne mutanen unguwarku, yaran da suke ƙarƙashin wannan yanki naku. A zuba ido, a kula da ɓata gari. Sannan kuma a kula da baƙi da suke shigowa unguwa, saboda Kano Allah ya mata albarka. Al'umma suna ta shigowa daga jihohi na maƙotanmu, kama daga Sokoto, Katsina, Yobe, Borno, Jigawa, duk wannan jihohin, har daga Taraba, baƙi suna dawowa Kano su zauna. So wannan wajibi ne akan ku, duk sanda baƙo ya zo a tabbatar wane ne shi, me ya kawo shi garin, ya yi menene sana'arsa. Abin da ya sa da ake muku wannan nasihohin ku sani shine, mu a matsayinmu na hakimai na wannan yankuna, yanzu ga baki ɗayan ku duk nauyin da yake kaina na wannan unguwannin naku na riga na sauke shi a kan ku. Na sauke shi har ga Allah, yanzu yana kan ku. Da haka idan wani abu yana faruwa a yankinku da ba daidai ba, ba a sanar da ni ba, har ga Allah ni na fita. Aka ɗauka ranar gobe kiyama za a tare ni ko ina kabari, wanda kiri ya zo ya ce mini yaya kaza. Ka sani yana kanka. Idan wani abu ya faru a yankinka baka zo ka gaya mun ba, aka cuci wani ko aka cutar da al'umma, to ka shirya cin karo da wani kiri a cikin kabari. Saboda haka wannan nauyi yana kan kamar yadda mu ma mai martaba sarki ya ɗora nauyin wannan gundumomi a ƙarƙashin mu, to kuma yanzu mun gangaro da wannan nauyin a ƙarƙashin ku.
Saboda ku a tsari na sarauta ta gargajiya kuna da mahimmanci, kuna da rawa gwaggwaɓa da kuke takawa a rayuwar al'umma. Saboda ku ne kuke da kusanci da al'umma, ku kuke da kusanci da su ta maƙotaka, ku kuka san su, ku kuka san ɗabi'unsu, ku kuka san su waye su. Saboda haka kusan nauyin gabaki ɗaya na masarautu gabaki ɗaya a kanku yake. Sai kun ji ne za ku sanar da dagaci abin da yake faruwa, dagaci sannan ya sanar da hakimi. In abu ya fi ƙarfinsu, sannan a ɗungumo a taho gaban mai martaba sarki. To lallai wajibi ne ku kiyaye wannan nauyi da yake kanku. Ina ƙara jan hankalinku ne da ku kiyaye wannan amanar da aka ɗora muku. Ku zauna da jama'a ku lafiya, a zauna da jama'a ku lafiya, a bi rayuwar nan a hankali. Duka rayuwar nan takaitacciya ce. Kada wani ya zauna saboda yana da wata dama ya ce zai zalunci wani. Rayuwar nan duka takaitacciya ce. Gaba ɗaya da aka kwatanta,
Amin summa amin.
An kwatanta rayuwarmu gabaki ɗaya ta duniya gabaki ɗaya, wanda ya shekara 100 ko 100 da wani abu a duniya bai kai sakan 5 na rayuwar lahira ba. Zauna da jama'a lafiya, a bi dokoki bisa tsari na addinin Musulunci kamar yadda ya tanada. Allah ya riƙa muku, Allah ya kama muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.